Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Har yanzu muna cikin bahasin hukuma da kuma yadda aka jahilci mai ma'ana hukuma musulunci da yanayinta daban-daban. Hukumomi da muka sani shine hukuma ta kasance tana da tsari wanda yake akwai shugaba. Shugaban musulmi Allah ne yake zaɓarsa, amma ko kuma shugaban hukuma, kowace irin hukuma ce ko a ina take, Allah ne yake zaɓarsa sai ayyana wa mutane shi. Amma shugaban sauran hukumomi musulmi ne su kuma musulmi ba, wannan zaɓar wanda zai tafi da hukumar su al'amari ne da Allah ya bari hannunsu, musamman ma saboda ɓoyuwar waliyul amr, halifa na 12 na manzon Allah, wanda yake dole kowa ya bi shi. Wani lokaci mutane da kansu, idan zamani ne na annabawa, idan Allah bai ba annabi izinin kafa hukuma ba, to mutane da kansu sukan nemi a kafa musu hukuma, kuma annabin yakan shiga cikin al'amarin. Kamar yadda muke cewa mutane sun ɗauka sau da yawa, wasu ko mutane, wasu malamai ko wasu masu kama da malamai, masu kiran kansu malamai, da yawa mun ga sun ɗauka a rubuce-rubucen su, abin takaici yadda suke rubuta, sun ɗauka cewa duk annabi an ba shi izinin yin hukuma, bayan ba haka ba ne. Annabi Shamwil annabi ne a cikin annabawan Bani Isra'il, amma Allah bai ba shi ikon yin hukuma ba. Ko lokacin da Bani Isra'il suke ƙarƙashin danniya ta Jalut, da suka nemi Allah ya sanya musu shugaba, Allah bai sanya shi annabi Shamwil shugabansu ba. Sai Allah ya sanya wa shugaba, ya sanya musu Talut. Suka ce, me yasa za a sanya musu Talut shugaba? Allah ya ce mishi ya fi su ilimi, ya fi su ƙarfi. Daman manya-manyan sifofin shugaba uku ne. Mun zo ba sun bayanin dokokin shugaba, sifofinsa, za mu gani. Ƙawiyul amin, kamar yadda ya zo a surar a kisar Annabi Musa da Annabi Shu'aib da 'ya'yan Annabi Shu'aib, inna khaira man istajarta qawiyul amin. Da kuma batun ilimi, inna Allaha qad ba'asa lakum taluta malikan qala anna yakuna lahul mulku alaina wa nahnu ahqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal qala inna Allaha astafa alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Al jism qudra, qawiyul amin ta fito a nan, yana da iko, yana da ilimi. Annabi Yusuf yana cewa da shugaba, shugaban Misra, me ce da shi? Ij'alni ala khaza'in al-ard, ka sanya ni shugaba. Amma wace sufa ya gaya shugaba yana son a sa shugaba? Shi sufa cewa alim ne, hafiz, yana da ilimin yadda zai tafi da wannan jagorancin, kuma hafiz ne, yana da riƙon amana. Duk inda za a sa jagora, kada a saki a sa wanda yake bai san jagorancin ba, bai san abin da zai tafiyar ba, ba kuma amintacce ba ne. Ba zai ba a sa shi jagorancin yaƙi matsoraci ko bai san ma mai yaƙi ba. Ba zai ba a sa shi jagorancin asibiti, matuƙar ɓangare ne na gudanar da asibiti a lafiya. Na'am, zai iya wa ɓangaren idara, wato ɓangaren management ya shiga, amma ɓangaren da ya shafi aiki, wanda zai shiga aikin ya yi aikin da kansa, bai halatta bai shiga matuƙar bai san shi ba. Dole alimun ya sani, hafiz mai kiyayewa kuma amintacce. Wannan su ne manya-manyan sifofi. Ba la'akari da addinin su musulmi ne ko ba musulmi ba, ba ruwan Allah. Allah bai ce dole ya zama musulmi ba, bai ce dole ya zama ba musulmi ba, bai ce dole ya zama kirista ba. Wannan wani abu ne wanda yake kirista ne, ba musulmi ne, ba yahude, kowaye, hafizin ne ke mai bautar ma abin nan ne burbura, ba ruwan Allah. Muhimmi shine zama alim, hafiz. Shi yasa muka ce hukuma muhimmi shine ta adalci. Wannan hukuma din da Annabi Yusuf ya zama prime minister a cikinta, wanda ke kula da shuka da rumbun arzikin ƙasa, wal Allah sun ce matsayi ne na prime minister, sun ce matsayi kamar minista ne. Mutanen da suke jagorancin ta gaba ɗaya a cikin ministocin wannan shugaban, shi kaɗai ne musulmi, Annabi Yusuf ne musulmi kuma annabi. Shugaba Fir'auna ne, gumakan suke bauta, amma ya dogara da Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ya kiyaye masa amana, ya kiyaye. Shi yasa ma lokacin da Imam Rida ya zo ya shiga cikin lamarin tafi da hukumar Ma'amun, wani ya zo yana ce mishi, ka saba addinin kakanka, ka shiga cikin hukumar wannan azzalumai, kayi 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 kaza. Annabi Imam Rida, wanda yake shine halifa cikin wasiyai da manzai albishir da riko da wilayarsu na takwas, shine na takwas a ciki, sai ce da shi: gaya min dan da Yusuf wane ne ya fi laifi a wajenka? Ni wa'annan musulmi ne nake tare su, nake daidaita musu al'amuransu. Shi kuma Annabi Yusuf ya zo ne tsakanin kafirai. Ni an tilasta ni ne in riƙe wannan mukamin, Annabi Yusuf kuma shine ya nema ya ce a bashi. Da nan ne za mu gane cewa wasu masu kiran kansu malamai, abin takaici, kafin a yi zaɓen Najeriya ina jin wasu a cikin kafafen rubuce-rubuce, har ma a ƙasashen rediyo, masu kiran kansu malamai, abin takaici, ko in ce musu jahilai, zai so ce bai halatta ba mutum shugabanci ya ce wa kansa shugaba ko ya nemi shugabanci, wannan haramun ne. Ga annabi su yana ce a bashi, ya sani ni mai kiyayewa ne, ni masani ne. Wannan Kur'ani za mu bi ko maganar ka, ko kuma wata ruwaya da ka ɗauko wacce ta saba wa Kur'ani wanda mu ba mu yarda da ita ba, ita ce muhimmi? Nam, akwai magana cewa wanda ya san shi ba hafizun ba ne alim, idan ka ga ruwaya ta ce kada ka nemi shugabanci, to ta san cewa tana nufin kai ka zama ba hafizun ba alim. Amma matuƙar hafizun ne alim, wajibi ne ma ka nemi shugabanci don kiyaye dukiyar al'umma, don kiyaye mutuncin al'umma, tsaron al'umma, jinin al'umma. Amma babban bala'in da zaka faɗa shine idan kai ba hafizun alim ba ne ka riƙe hukuma, ba za ka iya kiyaye amanan mutane ba, ba ka san da za a tafi da ke amanan mutane ba, cikin jahilci ka je ka tafi da al'amuran mutane, ko ma ba hafizun ba ne, maha'inci ne. Wani yana ba mu labari cewa akwai wanda ya hau takarar gwamna a Kano, Allah ya sa bai ci ba, ya ce ya riga ya shirya ma ya rubuta alluna na zagin wasu mazhabobi, musamman ɗariƙa da shi'a. Shi an ya zama shugaba za a kakkafe su a titi, a ringa wulaƙanta 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a. Wannan shine hafizin mai cin amana al'ummar mutane, wanda an zaɓe shi ba maki ma ya kashe al'umma. Wani ma ya ce za a yi magana da sunan wata 'yan ta'adda, sai a wasu mutane sai su ringa kashe mutanen da suke ba su yarda da shi ba, ko bai yarda da ma mazhabar su ba ko addinin su ne. Wannan ja'irin, wannan fasiki, wannan macin amana shine ya kamata ya zama shugaban al'umma? Wannan da ya nemi shugabanci ba Allah ne kawai zai tsine masa ba da mala'iku, saboda ya nema bai cancanta ba, ya nema zai ha'inci mutane, zai ma kashe al'umma ne. Saboda haka mu gane yanayin shugabanci, yanayin daula, system ɗin daula da hukuma dole ya zamanto tsari ne wanda yake na hibs da ilm, kiyayewa da ilimi, kuma wanda zai zama ya hafizun alim bisa tsari. Haka ne sai Allah, sai inna Allah qad ba'atha lakum taluta malikan. Annabin ya ce Allah ya sanya Talut, bai sanya shi ba sai sanya Talut. Talut ba annabi ba ne. Ma'aunin da ya sanya masa shine yana da ƙarfin iya tafi da iko, yana da management, kuma yana da ilimi. Saboda haka wannan muhimmi ne sosai. Tsarin musulunci ba tsari ba ne na abin nan zalunci, ba tsari ba ne na gwamnatin danniya, ba tsari ba ne na gwamnatin 'yan kama karya. Musulunci yana ƙarfafa duk wani tsari wanda yake bai saba masa ba, bai saba koyar hankali ba ta adalci. Shi yasa ma za mu ga da wannan dokoki da muka kawo, misali kissar Talut da kissar Annabi Yusuf da na kawo da kissar Imam Rida da na kawo daga Ahlul Bait, wannan yana nuna mana cewa kenan theory din Ikhwanul Muslimin warwas ya rushe. Ikhwan sun ɗauka dole sai gwamnati tana hannunsu, ba dole ba ne gwamnati tana hannunka. Mu ba da misali da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali tabbas a cikin ruwayen musulmi baki ɗaya ya zo cewa manzon Allah ya ce ayyukum yu'adhiruni ala hazal amr, waye zai taimake ni akan wannan al'amari na hukuma, akan ya kasance wasiya na, halifa na, dan uwana, wasiyi na, halifa na a cikin ku, a cikin al'ummar musulmi yake nufi, ba cikin Bani Hashim ba, halifa na a cikin ku. Shi yasa ya ce wa zai taimake da kan wannan al'amari, ya ce shine, kuma ya nuna shi ce wannan shine dan uwana, waziri na, afwan akwai kalmar waziri, waziri na, wasiyina, halifa na, ku ji ku bi gare shi bayana. Wato bayan manzon Allah ya rasu dole a karɓa daga Imam Ali, dole ya zama halifa. Halifan nan na aƙida, na fikira, na ilimi, na komai, halifa kuma kan al'amuran duniya, jagora.
Wani yake cewa to don me yasa musulmi su zaɓe shi ba, wannan ba su ga dama ba. Musulmi suna da haƙƙi, suna da zaɓi ko su saba umarnin Ubangiji ko su bi wannan yana hannunsu. Har ma wani yake cewa to don me yasa ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa kai kana da matsayina, lokacin da ce masa manzon Allah yana cewa matsayin Ali a wajena daidai yake da matsayin Harun da Musa. Sai ke cewa to ya Haruna ya rasu lokacin Annabi Yusuf, Annabi Musa kai. Sai na ce masa shi yasa tunda manzon Allah ya san akwai irin ka ba za su yadda su karɓi Ali bayansa ba a matsayin halifa jagora. Shi yasa ya ce sai dai babu annabi bayana, saboda ya san Ali zai zama ya zai rayu bayansa. An ji Haruna bai rayu bayansa ba, amma bayan Haruna waye mayar da wasiyinsa? Yusha. Haruna yana rasuwa ya ayyana wasiyinsa Yusha. Yusha ya rayu tare Annabi Musa. Wa iz qala Musa li fatahu, waye wannan fatahunsa wanda suka yi tafiya tare suka sadu Annabi Hidir? Hatina gada ana ba mu abincin mu laqallaqi na fi safar na haza nasaban, mun hadda wahala a cikin abin nan. Annabi Yushau ne, shine wasiyinsa, shine yaransa bayan Harun. Tafiyar da ya ta bayyana cewa bayan rasuwar Harun ne, da Harun za su tafi, amma da Yushau ya tafi. So da haka Annabi Yushau wasiyinsa bayansa. So da haka manzon Allah ayyana al'ummar musulmi bata yi taki, kowa ya je da kuskurensa, wannan hisabin sai ga Allah, ba ruwan mu, ba mu muke da wuta da aljanna ba, Allah ne yake da wuta da aljanna. Fatan mu Allah ya gafarta kowa zai zunubin sa, kowa ya shiga aljannan Allah yadda. Amma babban muhimmi shine a kiyaye kada a ce sai an dankwala gaskiya, an tankwara ta, an bi ta ta bi san rai saboda kawai ka yi kuskure ko al'ummar musulmi ta yi kuskure. Al'ummar musulmi ba masumiya bace, tana kuskure. A lokacin manzon Allah ta yi kuskure, ya ce ta tashi ta yaki, ta ki yaki, sai shi da Ali suka tashi kawai. Har ma sai da mutane suka ga Ali ya fara yanke raƙuman sasalo da biya suka yanka, saboda suna ganin kamar azaba ta same sun su ba su yanka ba, kuma sun ki yanka. Kuma manzon Allah ne al'ummarsa gaba ɗaya ta kibin umarninsa. Saboda haka dan ta kibin umarninsa yana raye, in ya rasu ma za ta kibin umarninsa, baya nan ma yana raye ma yana nan an kibi banta na baya nan. Saboda haka halifanci wancan mai tsarki Allah yana zaɓar sa, wannan kuma na al'umma dole ne su duba wannan dokoki da Allah ya kawo na halifanci, sai su zaɓi, sai su tsara system ɗin jagoranci, system ɗin shugabanci, ya zamanto ya yi daidai da wanda aka sanya bisa dokoki, ya zamanto alimun ne Hafiz. Su zaɓi shugaba kowane iri ne, shugaban nan bisa yarjejeniya za su zaɓe shi, babu la'akari da wane ne shi, me kabilarsa, me mazhabarsa, me addininsa. Muhimmi ya zamanto adali, ya zamanto ko mai masani da abin da yake yi. Na'am, idan zai kasance daga cikin wanda ya imani da Allah, wannan shine babban matsayi, mataki mataki ne. Amma idan wanda ya imani da Allah din bakin azzalumi ne fa, gwara kare ya zama shugaban kasa da shi. Musulmi ne amma bakin azzalumi. Muna gani mun karanta maganar hadisin Imam Ali da yake cewa a shugaba azzalumi, wato sorry, zaki mai yawanci mai yawan haɗama wajen mamaya ya fi shugaba wanda yake mai tsananin zalunci, mai tsananin danniya. So da haka tsarin hukuma dole ya kasance tsari wanda yake musulunci ya yarda da shi. Abinda musulunci yake cewa kenan, musulunci ya yarda da kai adalci, bai duka zalunci ba. Musulunci ba tsari ne demokuraɗiyya ba, amma bai rushe demokuraɗiyya ba, matuƙar ta zama hanyar da mutane suka riƙa a matsayin shawara inda za su cimma hadafin adalci tsakanin al'umma. Saboda yanzu da me za su zama shugaba? Wa za su zaɓa shugaba? Ya za su zo da shugaba? Kowa zai ce ni ne shugaba, ya za a yi kenan? Raba gardama shine mai al'ummar da kanta ta zaɓar wa kanta abin da take ganin maslaha. Wannan ne ma ya sanya Imam Ali yake gaya Mu'awiya, baka da wani haƙƙi. Haƙƙin da al'umma ta sanya shine ta zaɓa, ni ta zaɓa. Duk da ya kasance yana da zaɓi na Ubangiji, amma ya sayar da wannan hukumomin da suka zo, ya sayar da haƙƙinsa na Allah ya zaɓe shi shugaban kowane mutum a cikin musulmi bayan manzon rahama, ya bi ya taimaka wa hukumomin da mutane suka kafa. Har ma yake cewa zan yi haƙuri matuƙar kawai haƙƙi na aka toye, amma haƙƙin mutane ba zan yadda ba. Haka Imam Ali ya zauna tare da halifofin da suke tare da shi, ya taimaka musu, har dukkaninsu ma suke cewa ba dan Ali ba da mun halaka. Dukkaninsu, dukkan halifa na ɗaya, na biyu, na uku, kowanne yana cewa ba dan Ali ba da na halaka, saboda irin gudunmuwar da ya ba su. So da haka tsari da ake so shine waye mai hankali, waye mai ilimi, waye mai tunani, Waye mai adalci? Waye mai kiyaye amanan mutane? Wannan shine muhimmi abin da musulunci ya kawo a hukumar da mutane za su kafa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.